Labaran mu na yau za mu ji wasu muhimman nasarori da jami'an tsaro na ƙasashen AES suka yi da kuma wasu muhimman labarai wanda suke faruwa a cikin ƙasashen mu Nijar, Mali, Burkina Faso. Saboda haka sai ku gyara zama domin jin abubuwan da muka yi muku tanadi a tashar mu ta Zinder TV Bentcat. Bayan kashe da na 'yan kwanaki, hukumomin Yamai sun fara kama mutane masu amfani da babura masu taya uku masu suna Charrette, da zamar dakatar da amfani da shi wajen zirga-zirga ko kuma amfani da shi wajen kyautata rayuwa irin ta yau da kullum wanda ake yi da moto wajen fannin kabu-kabu ko kuma a daidaita. Doka ce ta hana amfani da shi da zimmar dakatar da amfani da ake da shi ba bisa ka'ida ba ko kuma yi matuƙar hanci kafin lokaci ya ƙure. Wanda a halin yanzu jami'an tsaro masu kula da wannan ɓangaren tuntuni sun ware kama mutane. Kuma tuntuni aka yi gargaɗi akan cewa duk wanda aka kama yana ɗauko mutane ko kuma yana suhuri da shi da zimmar yin kasuwanci ko kuma harkoki yadda aka saba na yau da kullum a babban birnin. Doka aka yi tanadi ta musamman mai tsauri domin hukuntawa da kuma dakatar da amfani da shi ba bisa ka'ida ba. Gwamnatin dai ta bayyana cewa ta ɗauki wannan mataki ne domin kyautata rayuwar zirga-zirga da kuma rage haɗarurruka da ma yadda ake abubuwa ba bisa tsari ba. Ta bayyana cewa kuma yin hakan zai daidaita al'umma, za a ringa yin abubuwa bisa tsari domin Yamai babban birni ne kuma shine huskan Nijar. Saboda haka dole ne a ɗauki matakan da suka dace wajen kyautata zirga-zirga a babban birnin. Kuma ya zama dole al'umma su ci gaba da dogaro da taksi ko kuma kabu-kabu wajen yin tafiye-tafiyensu a cikin garin. Kuma ana yin lodi wanda ya huce kima. Wannan shine babban dalilin da ya sanya aka dakatar da fara kama mutane. A wani yanayi na musamman da ƙasar Mali ta tsara yadda za ta tafiyar da aiki na gina wani babban titi wanda jami'an tsaro na ƙasar za su amfana. Shugaban ƙasa General Assimi Goita ya halarci wajen ƙaddamar da taron bayan da ya dawo daga rantsar da shugaban ƙasa na Gine. Wannan ya zo daidai da lokacin da shugaban ya alƙawalin zai zo ya ƙaddamar da wannan babban aikin a ranar yau Litinin 19 ga wannan wata na Janvier da muke ciki shekarar 2026. Aiki na musamman wanda zai laƙume kuɗaɗe masu tarin yawa, sai dai jami'an tsaro ne za su amfani da wannan aikin. Kuma aiki na da matuƙar muhimmanci, hakan ta sanya shugaban ya zo domin ƙaddamar da shi. Jim kaɗan bayan da shugaban ya ƙaraso, aka yi girmama ko kuma aka girmama tutar ƙasa domin nuna girma da kima na ƙasar ga jami'an tsaro. Tawaga ta jami'an tsaro kuwa su ne suka cika wajen, tabarakallah masha Allah, da bushe-bushe bisa al'ada kamar yadda aka saba lokacin rantsar da tuta. Ba shakka jami'an tsaro sun yi shiri na musamman domin nuna ma shugaban ƙasa irin jarumta da take tattare da su. Jami'an tsaro na kowane fanni sun halarci tarban shugaban ƙasar na ƙasar ta Mali kuma tsohon shugaba na ƙungiyar AES. Al'amarin da ya burge ya matuƙar ƙayatarwa da kuma bayyana irin shiri da nagarta da jami'an tsaron ƙasar ta Mali suke da ita masu suna Fama. Muna fatan wannan abu ya zamanto alkhairi ga ƙasar Mali, ya zamanto alkhairi ga su kansu jami'an tsaron, kuma ya zamanto sanadiyya na ci gaba na ƙasar. A ɓangare ɗaya kuma, mahimmancin wannan aikin zai sanya jami'an tsaron su samu dama ta musamman wajen isa duk inda ake buƙatar su isa, domin hanya ce wadda take da matuƙar muhimmanci shugaban ya ƙaddamar da ita a ranar yau Litinin. Kuma an bayyana cewa za a yi hanyar bisa inganci da tsari yadda ya kamata, duba da yadda aka tanadi kayan aiki na musamman domin yin aikin na ita hanyar. Aiki sai mai shi. A wani labari da muka samu, jami'an tsaron ƙasar Burkina Faso sun yi nasarar kama wasu mutane masu ɗauke da makamai bayan da suka yi wani bincike na musamman a yankin ko kuma a kusa da iyakar ƙasar Cote d'Ivoire. Labarin da muka samu, al'amarin ya gudana ne a ranar jiya Lahadi, inda a yau wasu kafofin yada labarai na cikin gida suka bayyana irin nasarar da jami'an tsaron na ƙasar ta Burkina Faso suka yi. Kuma an bayyana cewa an kama kayayyaki da dama wanda harsasai na manya-manyan bindigu wanda Hausawa suke kira da mai carbi.
Jami'an tsaron suka amsa a hannun mutanen masu ɗauke da makamai. Haka zalika kimanin babura guda takwas aka amso. Wasu daga cikin maharan sun yi ƙoƙarin tserewa, inda jami'ai suka yi amfani da wannan damar wajen buɗe musu wuta, wanda hakan ya sanadiyar halaka su. A ɓangare ɗaya kuma jami'an tsaron sun bayyana nasarar da suka samu na kama wasu daga cikin mutanen masu ɗauke da makamai, wanda da aka yi ɓarin wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu, jami'an tsaro Allah ya ba su nasarar kamawa. Kullum ana bayyana mana cewa daga ƙasashen maƙota ake su turo mana wannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, amma har ila yau akwai wasu wanda suke tantama ko shakka. Idan za ku fahimta da lokaci bayan lokaci ƙasar Burkina Faso da Cote d'Ivoire suna zaman tsama ko kuma ba su ga maciji tsakaninsu. Wanda ƙasar ta Burkina Faso take zargi ana amfani da makociyar tata wajen zubo mutanen da ake so su kawo yunƙuri ko kuma rashin ci gaba ko dakatar da zaman lafiya da ake a cikin ƙasar. Kuma wannan manuniya ce wadda take nuni da cewa hakan gaskiya ne. Domin a baya-bayan nan jami'ai sun bayyana nasarori da kayayyakin da suka kama, wanda kuma duk an tabbatar da cewa ana shigowa da su ne ta waccan ƙasar. A baya-bayan nan ma akwai wasu mutane shidda wanda aka kama, har ma an same su da wasu takardu wanda aka alakanta su da ƙasar. Wannan hujja ce ƙarar wadda take nuni da cewa ƙasa mutanen suna da ɗaurin gindi na musamman na makociyar ƙasar wanda ake amfani da ita domin zubo su su zo su ci gaba da tada zaune tsaye. Shugabanni da jami'an tsaro suna ci gaba da sanya ido a yankunan, musamman ma kusa da iyakar, inda tun kwanakin da suka gabata aka tsaurara matakan tsaro domin daƙile duk wani abu ko mugu ko muguwa wanda ka iya shigowa cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Wanda a baya-bayan nan ma har an kama wasu mutane guda biyar wanda suka shigo cikin ƙasar, kuma ana zargin cewa jami'ai ne na farin kaya wanda suka shigo daga maƙauciyar ƙasar zuwa ƙasar ta Burkina. Hujja ita ce magana. Ba wai magana ta rai ko kuma magana ta iskar baki ba, jami'ai na ƙasar Burkina Faso sun sha bayyana hujjoji a bayyane. Duk da cewa makociyar ta sha musanta haka, sai dai kuma ba su kare da hujja kamar yadda aka tuhume su da hujjoji ba. Wannan yake nuni da cewa ba su da hujja, kawai suna kare kansu ne da fatar baki. Kuma dai kowa ya sani mai gaskiya ba ya faɗa, sai dai ya bayyana hujjoji. Za mu ci gaba da sanya ido da bayyana muku abubuwan da suke faruwa a yankin da ma irin matakan da ake ɗauka. A ci gaba da inganta harkokin diplomasiya da ƙasar mu Jamhuriyar Nijar take da ƙasashen duniya. Sabon ambasad na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wanda aka ma naɗi domin ya je ya wakilci ƙasar a ƙasar Libya, Colonel Majar Ahmadu Mamman Usman, ya gabatar da takardun shi da zuma fara aiki a ƙasar ta Libya kamar yadda aka bayyana. Hakan ya faru ne a ranar shekaran jiya ko kuma mu ce Asabar, inda ya mika takardun shi ga hukumomi na ƙasar ta Libya da zummar ya zo ya wakilci ƙasar akan harkokin da suka shafi al'amari na diflomasiya. Inda tuntuni al'ummar Nijar mazauna ƙasar ta Libya suke fatan ganin cewa wannan abu ya zamanto alkhairi ga al'ummar ƙasar, musamman ma yadda suke ta koke-koke akan wakilcin da aka ba da ga tsohon ambasad na ƙasar a Libya. Da kuma jaddada fatansu a kan cewa sabon ambassador na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar zai kawo wasu gyare-gyare ko kuma sauye-sauye wanda za su kawo sauƙi ga wahalhalun da 'yan ƙasar suke fuskanta a ƙasar ta Libya a matsayin 'yan zaman cirani. Kuma gwamnatin ta yi haka ne domin inganta rayuwa, musamman ma inda ta fahimci cewa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana da dubban al'umma mazauna ƙasar, kuma suna ta kiraye-kiraye da koke-koke akan ba su samun kula ko kuma abin da ya kamata a ce ana yi musu. Za mu gani idan har minista na harkokin waje na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya yi zaɓe na ƙwarai ko kuma dai ana gidan jiya. Za mu ci gaba da sanya ido a kowane ɓangare da ma sauraron kiraye-kirayen al'ummar Nijar mazauna ƙasar ta Libya domin bayyana muku ra'ayoyinsu.